Masu bibiyar mu, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirinmu na FVM a mako daga nan FVM Hausa International. Shirin da ya saba yin bitar wasu muhimman labarai da FVM ta wallafa a shafukanta a ƙarshen mako, tare da karanto wasu daga cikin ra'ayoyinku da kuke tafka muhawara a kai ƙarƙashin kowane labari. A yau ma suna na Sahura Usman. To bari mu fara shirin da labaran da muka wallafa mai taken "Ba barci muke yi ba, muna iyakacin ƙoƙarin mu akan matsalar tsaro", in ji shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Ra'ayin farko na Baffa Haruna Bajoga ne wanda ke cewa idan ana so a kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya, to a daina rufa-rufa, a tashi a yi aiki a zahiri wanda kowa zai tabbatar da cewa ana yin aikin da gaske. Misali, a samar da kayayyakin aiki na tsaro na zamani kuma wadatattu, sannan duk wanda aka tabbatar an kama da laifi to a hukunta shi. Sai kuma ra'ayin Hauwa Inusa wacce ke cewa gaskiya mu dai a ƙasar nan muna cikin wani hali, ya kamata gwamnati ta farka. Sai kuma ra'ayin Rukayya Diyo wacce ta ajiyar zuciya sannan ta ce mu gani a ƙasa, wai an ce da kare ana biki a gidansu, sai dai mu ce Allah ya kyauta. Sai kuma wani labari wanda shi ma ya tada kura sosai, inda aka ambato uwar gidan shugaban Najeriya Oluremi Tinubu tana roƙon shugaban Amurka Donald Trump da ya sake turo jami'an tsaro daga Amurka domin taimakawa wajen murƙushe masu ikirarin jihadi. Ra'ayi na farko na Ma'aish Nasiruddin ne wanda ke cewa ni ina goyon bayan hakan, amma a san inda za a ke kai farmakin. Sai kuma ra'ayin Zainab Musa wadda ke cewa gaskiya dai abin yana yawa, kuma damuwar mu ita ce ba a san inda har-haren nan za su shafa ba. Allah dai ka iya mana. Haƙƙin tsaro da kare rayukan ƙasa ya rataye ne akan gwamnatin ƙasar, ba akan wata ƙasa ta wata duniya ba. Saboda haka mahukuntan Najeriya, ƙalubale gare ku. Sako daga Baffa Haruna Bajoga. Sai kuma ra'ayin Lazarus Mahadi wanda ke cewa wannan kiran nata daidai ne a ganina. Sai kuma wani labari da ke cewa ƙasar Amurka na shirin an gazo ƙiyar 'yan Najeriya 18 ƙari akan 79 da ƙasar ta ce za ta koro saboda aikata manyan laifuka. Laula Haruna ƙarƙashin wannan labari ya ce da 'yan Najeriya na jin magana da sun bar hulɗa kwata-kwata da Amurka domin ba ta ƙaunar Najeriya, tunda ba ita kaɗai ce ƙasa ba. Sai kuma Ibrahim Jibril Jibril wanda ke cewa ina shakka fa kada ku kunso mana masu leƙen asiri a cikinsu. Sai kuma ra'ayin ƙarshe na Gono Kidaya wanda ke cewa ɗan Najeriya kenan, a duk inda yake sai ya nuna halinsa. Sai kuma wani labari da muka wallafa mai taken da alama alhakin 'yan Kwankwasiya ya fara kama gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, biyo bayan wata ƙurar rikici a Tirnik a cikin jam'iyyar APC da gwamnan Kano ya koma a baya-bayan nan. Ra'ayi na farko ƙarƙashin wannan labari na Salmanu Aminu ne wanda ke cewa ai insha Allah fitina APC Kano ba su ga komai ba. Sai kuma Rabi'u Suleiman wanda ke cewa mu dai babu ruwanmu, sai dai mu ce Allah sa tafi ɗanyen ice hayaki. Maman Walid ta ce ni a gani na babu komai, insha Allahu kowace nasara ai tana tare da ƙalubale. Sai kuma labarin wani ɗan sanda da ya maida zunzurutun kuɗi naira miliyan 2.600 da aka tura masa bisa kuskure a asusun bankinsa. Ɗan sandan ya ce ya yi hakan ne domin ya farfaɗo da mutuncin rundunar su a idon 'yan Najeriya. Ra'ayin farko na Dakus Muhammad ne wanda ke cewa wannan ya nuna cewa har yanzu da akwai mutanen kirki sosai a cikin 'yan sandanmu, muna yi masa fatan alkhairi. Sai kuma Muhammad Khamis wanda ke cewa alhamdulillah, masha Allah, Allah yawaita mana irin su ya gyara zukatan ɓata garin cikin su, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma ra'ayin Koyobas ɗan Gombe wanda ke cewa ya kyauta, saboda wani sai dai an yarjejeniya da shi kafin ma ya mayar da kuɗin. Sai kuma wani batu da muka wallafa wanda ya shafi gabatar watan Ramadan mai taken shin ko an ka miki Ramadan basket, mutumi na ka kai kuwa ko kuwa zaka kai? Uzaifa Ahmad shine ya buɗe mana fage inda yake cewa ai wallahi in dai ba mahaifiyata ba to babu wata budurwa da zan kai mata wani abu, sai dai ko in matata. Ambassador Hafiz Aminu Ɗaiba ya ce Ramadan basket ai ciyarwa da shayarwa hurumin iyaye ne, kuma bai kamata samari suna shiga hurumin da ba nasu ba. Husaini PKM Musa ya ce mu kan bana mun riga mun kawo ta gida, don haka ba ruwanmu da wani Ramadan basket, sai dai mu yi cefa ne kawai. Baba Gana Over ya ce mu aiko da bashi za mu kai shi, da a ce an ji kunya ai gara jari ya karye. Ra'ayin ƙarshe na Idris Mai Kwano ne wanda ke cewa wannan harka fa haramun ce. Sai kuma labari na ƙarshe da zamu iya ɗauka wanda ke cewa gwamnatin Tinubu ba ta ƙaunata, in ji tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El Rufa'i. Za mu fara da ra'ayin Alimaina wanda ke cewa to Allah ya kyauta, amma shi dai wannan lamari sai dai Allah kawai. Adamu Joshua ya ce mu dai mun riga mun sani wanzami baya son jarfa. Ai babu yadda gwamnatin Tinubu za ta ƙaunace ka domin kana adawa da muradanta. Idan kana so ta ƙaunace ka to sai dai ka zama ɗan amshin shatanta. Sako daga Baffa Haruna Bajoga. To Masu bibiyar mu duka-duka a nan shirinmu na FVM a mako na wannan makon ya kawo ƙarshe, sai kuma a tara a mako mai zuwa inda muke sa ran wallafa muku wasu muhimman labarai da suka shafi tsaro da siyasa da tattalin arziki da sauran fannonin rayuwa. Kafin zuwan wannan lokaci, suna na Sahura Usman nake cewa da ku a kasance lafiya daga nan FVM Hausa International.